Daɗi. Wallahi ina jin daɗi, ina alfa'ari wallahi da Kashim Shettima ya zama mai gidana a siyasa. Raba da mai gida a siyasa tun lokacin Rimu limamin canji. Allah ya ji kanka ya gafarta maka. Wannan lokaci ta gamata a ce limamin canji ina nan da rai, amma Allah sai ya ɗauke mana shi, saboda Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi. Amma mun samu watan kwafinsa, shine Kashim Shettima. Ka ji wata magana da wata tsohuwar magana yake cewa mu a jama'iyya, wannan isha wahalar jama'iyya, wannan muka yi faɗi tashi da shi, wannan i zauna awa 1 awa 2 yana jiran mu, shine zai ji daɗin jama'iyya, shine zai zama fa'idar jama'iyya.
Eh, yace
Har ya ce amma 'yan iska su zo su ce za su zo su ji daɗi, ba su yi mana wahala ba, su yi kuma ba, ya ce ba za mu yarda da wannan ba. Kaga bambancin Kashim Shettima da sauran mataimakan shugaban ƙasa, babu wanda ya taɓa tunanin wannan da hankali.
To amma
Kaga yanzu ina zuwa tukunna, kamar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, mun ci wahala a cikinta, amma zaka ga cewa duk wanda ya wahalta Buhari yau ya tashi tasa, wasu sun mutu da baƙin ciki. Saboda menene? Wanda suka sha wahala ba su aka zo aka ɗiba aka ba mukamai ba, an ba mutanen banza marasa mutunci marasa tausayi, aka ba su muƙaman ministoci, suka zo suka ringa gasa 'yan jama'iyya, shi kuma Buhari baya iya tsawatar musu. To yau Kashim ya ce duk wannan isha wahalar jama'iyyar APC da shi za mu ci, shi ne zai ji daɗin jama'iyya. Amma haka kawai ka to daga wani waje baka sha wahala ba ka ce za mu yi da kai, ice ƙarya kake yi.
Amma magana ce fa mai harshen damo wadda ba lalle ne ka iya gane me yake nufi a fassarance ba.
Kaga Ai na fi ka sanin Kashim, na fahimci maganar Kashim. Ai abin da yake faɗi gaskiya ne, kuma har a zuciyarsa gaskiya ne. A Maiduguri haka yayi tun yana kwamishina, ya zo kan gwamna, ya zo kan sanata, duk waɗanda ike tare da su a lokacin suna tare da shi har yanzu. Wannan shine shugaban kirki. To ni ma da bana tare da shi da, yanzu ina tare da shi, ni ma na shiga ƙungiyar waccan ƙungiyar.
Kai ma dan ɗauki ma rasaɓe ne ke.
Ta Kashim. Wallahi gaskiya ne, duk abin da Kashim ya ce gaskiya ne, domin Kashim ba zai cutar da talaka ba, Kashim ba zai yaudari mutane ba. Yanzu baka ganin waɗannan gafalallin a siyasa yan Kwankwasiya da ije Kaduna ina raba kuɗi, ca suka ce wai 5,000 5,000 ike raba. Tun da kuke kun taɓa ganin an yi taro Rabi'u Musa Kwankwaso ya taɓa rabawa waɗannan abin ya shafa dubu daidai? Kun taɓa gani ku yan Kwankwasiya? Amma kun zo kuna zancen banza, kuna cewa Kashin ya raba 5,000 5,000. Kashin ya kai mai kishin ƙasa. Kwankwaso har ya gama mulkinsa shekara 8, ya gama defense minister ɗinsa, ya gama mai ba da shawara akan kwamiti na tsaro na Neja Delta, ita fi Darfur, ita fi ina ne, ba wata uwa da ya tsina na talakawa, bai taɓa tara talakawan jihar Kano mutum 10 ya zo ya ce ga 50,000 50
Shi fa ko ya kama kifin yake, ba wai kifin yake ɗauka ya ringa ba wa mutane a hannu suna ci ba.
Shiwa?
Shi Kwankwason kamar yadda
Ai Kashim ya fi shi wannan wajen gina mutane. Billahi lazi ba za ka haɗa Kwankwaso da Kashim ba. Wacce za ka haɗa kunun zaƙi ka haɗa shi da koko? Ai kai ma ka san zancen banza ne. Za ka haɗa Kashim tare da shi da Rabiu Musa Kwankwaso? Wa me yasa kake so ne sai ka komo da Kashin ƙasa ɗaukakar da Allah yi masa, ka haɗa shi da wannan mai juya talge ɗin Rabiu Musa Kwankwaso a siyasa, ka zo ka ce wai za ka haɗa shi da Kashin? Kashin mutumin mai to dan me zancen banza suke daga bakin mutanen banza a siyasa.
Ni ne nawa a ciki? Ai abin da suke faɗa ne nake kawo maka in ka manta.
Kai ka san a ƙasar nan ba wanda zaka iya haɗa Kashim Shettima a arewa wajen mutuntaka da kirki. Ka duba inda irin ga tarere 'ya'yan talakawa da cikin datti da jini da komai, i zauna kan gadon asibiti, irin gumu wannan, irin gumu wannan.
Nawa ne adadin kuɗin da ya basu?
Ban gane ne wannan ne adadin.
Sun ce 5,000, kai kuma ka ce ba haka ba.
To 5,000 ai ƙarya suke, su ma sun san ba 5,000 ba.
Nawa ne to?
Capacity capacity ne. Wani idan ya je a bashi mai yawa, ya danganta da irin raunin da yake jikinsa. Ka ji abin da Kashin ya murhu murhu yayi da murhu number 1 da number 2 da number 3.
Ba a ƙididdige nawa bane ba kenan.
Ai tun daga kan abin da ya kai sama da 20,000 ake magana, ba wai akan magana 5,000 ba. Suna ta basun wai 5,000 ba. Tun da muke da Rabi'u Musa Kwankwaso an taɓa yin irin wannan ya zo ya ba da kuɗi? Kai, ba na man cewa rigimar da aka yi wannan, aka ringa bin yara ana harbewa, har a Gwammaja an harba wani yaro, har a ƙofa a sabuwar a wannan a titin Mandawari an harba yaro. Rabi'u Musa Kwankwaso ka taɓa gani ya je gaisuwa?
Amma lokacin da aka Amma lokacin da aka yi harin masallacin Juma'a na gidan sarki, ka manta abin da aka ce yayi a lokacin?
Amma Kashim ya je. To me yayi? Me ya kaga uwa uba ma kenan, ka tuna mini. Me
Ai an ce ga abin da yayi na ɗawainiya da su mutanen da abin ya shafa.
Zancen banza ne, Zancen wofi. Don Allah, so yake yi a samu watan gudunmuwa daga sauran state state a kawo masa izo i kwanta. Kai ka san dama shi ya saba rubuta ciki dama. Shi dama Rabiu Musa Kwankwaso ai kamar agwagwa ce da 'ya'yanta har abada.
'Ya'yan sai dai ta bi su. To haka Rabi'u Musa Kwankwaso yake a siyasa. Don haka zaka haɗa shi da Kashim, Kashin ɗan manyan mutane, Kashin mai daraja, Kashin wannan Allah ya ɗaukaka, Kashin wannan Allah i ba haƙuri ya ba juriya, ga ilimi, ilimin Arabiya da ilimin boko. Ka san duk gidan da a Maiduguri aka ce Shatima, gida ne na masu ilimi, gida ne na masu tunani, gida ne na masu koyarwa da Alkur'ani da hadisin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A nan Kashim ya fito. Don haka Kashim ya ɗara kowa, kuma in Allah ya so ya yarda, fatan 'yan Najeriya da arewacin Najeriya sun samu, mun samu uba na gari, mun samu jagora na gari, Kashim Shettima, sai ya zama shugaban ƙasar Najeriya da yadda Allah subhanahu wata'ala. Mukami ɗaya ya rage masa. Allah da i bashi waɗannan mukaman yana nan. Watan wata rana za ka ji ina zuwa ina hira a nan gidan naku, ina mai girma shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima. Da zarar Tinubu ya gama, ba wanda za mu ɗauka irin Kashim, domin shi ya cancanta da ƙasar nan, shi yake jin tausayin 'yan arewa, shi yake haɗa kan 'yan arewa, shi ne mutumin jagora a arewa yanzu. Amma haka haɗa shi da wannan kankin wane ne, kainuwar kan ruwa, Rabi'u Musa Kwankwaso, ka zo ka haɗa shi da Kashim. Dan Allah ka daina irin wannan, ai kamar ka zubarwa da Kashin ɗaukaka da Allah ya bashi.
Bari in ƙara mai da kai kan waccan turka-turka taku ta APC da NNPP.
Ka zo ka haɗa shi da Rabi'u Musa Kwankwaso da Allah.
Ka ɗauko wacce magana a ɗazu ne maka waƙafi kan wani hoto ko bidiyo da ya ringa yawo a makon nan da muka yi ban kwana da shi. Ga ɗaya daga cikin gwanayenka, Sanata Kawu Sumaila, ga wasu daga cikin 'yan majalisun tarayya, ga shi kansa gwamna, an haɗa a Abuja, wanda yake alamta cewar fa abubuwa fa sun taho na nasara da suke fatan samu. Ana ta tafawa, ana nishaɗi cikin fara'a da jin daɗi, ana rungumar juna.
Zancen banza ne da Allah, shi ma kawun ka rabu da shi. Naji ina wasu maganganu, kuma kawu da ike maganganu, wallahi al'azim, wallahi al'azim, wallahi al'azim, na rantsa sai uku, ba dan mutanen APC ba kawu bai isa i zama sanata ba. Ba NNPP ne suka zaɓe shi ba, APC, saboda mutane sun gaji da mulkin Kabir Gaya, sun gaji da yaudara da sauransu.
APC kuma? Kar ka yi wa 'yan APC ya rufe ka cewa sun yi antifati a zaɓen.
Wallahi Wallahi tallahi APC su ne suka zaɓi kawu, ba 'yan NPP ba. Kuma idan haka ne ai zai gani gaba. Allah ya kai mu 2007. Wannan dariyar da take, dariyar da yake, in bai gyara ba sai ta zama kuka a gare shi. Ai mu mutanen APC na Kano ta Kudu muna nan, muna nan, kuma ba wannan isa ice mana mu ba 'yan Kano ta Kudu bane.
Kwanjinku zai iya gwarawa da shi kawun?
Kawun mai do Allah do Annabi ka daina irin wannan.
An ce fa a siyasar a kudancin jihar Kano a yanzu dai ba wanda tauraruwarsa take
A to waye ya ɗaukaka shi? Allah ya ɗaukaka shi, mutane suka ɗaukaka shi. Ko shi ya ɗaukaka kansa?
To kuma wa kuke tunanin za ku kawo ku gwara da shi?
Wannan kuma sai lokaci yayi, amma ina tabbatar maka kawu idan bai gyara ba zai gamu da matsala.
Gyara wani iri kake so yayi?
APC. Gyaran ya daina karambani, ina ganin kamar mutanen APC ba su taimake shi ba, ko ya jo yana haɗa kai suna dariya sa mene, duk yaudara ce irin ta 'yan Kwankwasiya. Ka san sun sha a nuna a wajen Rabi'u Musa Kwankwaso, rashin mutunci da rashin ganin mutane da kima da komai. Sun iya farofagandar banza uwa inda suka zo suka ruɗe Kano har da cewa an gama. Maƙaryatan banza, maƙaryatan wofi a siyasa. Ni na taɓa ganin waɗannan mayaudara a duniyar siyasa irin 'yan Kwankwasiya.
To me ya rage ne?
Abin da ya rage kawai muna jiran kotu ta zo ta yanke hukunci a rantsar da Nasiru Gawuna tare da shi da Murtala Sule Garo. Abin da ya rage mana kenan. Don haka ina tabbatar maka cewa haka duk zaɓe idan za a yi, in koma Zamfara ko baka yi magana da Zamfara ba za ka
Ayo, ai Zamfara an ce kana nan.